Ismail Idris bin Zakariya, da shi da babban malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta musu ya jikansu da rahama, da sauran malamai da suka ce isar da wannan sako, Allah ya jikansu da rahama. Wanda muke raye tare da su, jagoran mu na ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa a national, Allah ya taimake su ya taya su wannan jagoranci, da wanda muke zaune a ƙarƙashin sa wanda ya tsara wannan aiki, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Uthman, da 'yan majalisar nan dukkan su, mataimakinsa na ɗaya da na biyu, shugaban gudanarwa, mataimakansa, shugaban agaji Magaji Bala, Allah ya bashi lafiya, mataimakinsa da ke jagorantar 'yan agaji a yanzu, Allah ya taimake su. To bayan nan, darasin da malam zai karantar da mu shine akan mu'amala ta auratayya, wadda babba ce, inda ita ce farkon duniyar, amma kuma sunna ce amma mai ƙarfi, domin duka kowa yana so ya san asalinsa ko a san asalinsa, babansa wane ne, gyatumarsa wace ce, a saboda me? A saboda auratayya. Wannan matsala tana da faɗin gaske. Muna addu'a wa malam, Allah ba shi nasara. To kamar yadda aka saba, dan takaitaccen bayanin da zan yi game da tarihinsa, shi Malam Bashir ko Imam Bashir, mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe a yanzu, mukaman da ya riƙe a ƙungiya suna da yawa, amma a yanzu ne wanda yake kayan kenan. Daga cikin tarihinsa, mahaifarsa an haife shi a garin Digare a shekara ta 1969. Sa'annan ya shiga firamare a shekara ta 1974, ya gama, ya zo kuma ya shiga kwaleji a shekara ta 1981. Sa'annan ya sake ɗorawa da ci gaba, saboda ya canza wata makaranta zuwa wata, a shekara ta 2003 zuwa ta 2007 ya gama abin da ya shafi college. Sa'annan ya yi digiri ɗinsa da ya gama shi a bara shekarar da ta shige. Allah sanya wa albarka wa wannan digiri ɗin. Kuma malam yana nan a shirye ya sake ɗorawa ci gaba a ɓangaren karatun nizamiya. In mun dawo karatu na gida da ake farawa, malaman da malam ya karatu a wurinsu akwai Malam Suleiman ko Malam Sulaiman, akwai kuma Malam Izo, Aminu Izo Bauchi, akwai Malam Idi Kontagora, akwai Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe, akwai Malam Isa Ubaidullahi Kumo, akwai Sheikh, akwai kankat gaba ɗaya kenan wanda muke zaune a ƙarƙashin su yanzu, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Uthman, akwai Sheikh Muhammad Adamu Girbo, Sheikh Adamu Muhammad Girbo, Lieutenant Colonel ritaya, Allah ya taimake shi, shugaban kwamitin majalisar masallatai ta ƙasa da ƙasa. Ya yi karatu wurinsa. Bayan nan malam yana da matan aure guda huɗu cif cif. Yana da yara kuma 25, maza da mata. Allah ya raya su, Allah sanya musu albarka. To wannan mu'amala ta auratayya wadda ake farawa da nemowa aure ɗin, to sai a san gidan da za a nemi auren domin tarbiyya ta yi kyau. A Hausance, in za a je tambayar neman izinin aure, sai a ce mun zo neman iri, haka ake faɗa. Ma'ana za a je a yi shuka kenan domin a kyau. Shi yasa wani mawaƙin Hausa yake cewa, malam nemi ɗiyar dattawa sanda kake iya neman aure, ba mai mota ko babur ba, ba mai faffaɗan riga ba, ba mai gogaggen wando ba, mai magana ta sa tamkar ƙyaure, wanda yake da kula da shari'a, in ya ce i baya a'a, ba kadari ba kurum ɗan kare. To muna yi wa addu'a malam, Allah ya taimake shi ya karantar da mu waɗannan darussa da za mu ji jingima cikin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله، muna ƙara godiya da sarki Allah maɗauki mai girma wanda ya kawo mu wannan masallaci namu mai albarka domin amsa kira na majalisar wannan jiha tamu ƙarƙashin shugaban Sheikh Hamza Adam Abdulhamid don gabatar da wannan makala a wannan matsaya. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi mana gudumawa, ya taimake mu. Waɗanda suka rigaye mu tun daga malamin farko har ya zuwa wanda ya sauka ɗazu, muna musu addu'a, Allah saka musu alkhairi. Bisa ga yadda na rubuta abubuwan, zan tafi kai tsaye zuwa ga karanta abin da na rubuta da harshen Hausa, saboda kada ya zamanto aiki biyu, ka karanta nasi sannan kuma ka zo ka sake wata fassara. Na fara cewa godiya ta tabbata ga Allah subhanahu ta'ala mai shiryar da halittunsa zuwa ga fahimtar gaskiya da kuma binta, ya kuma shiryar da su zuwa ga hanya madaidaiciya, ya ɗaukaka 'yan adam, ya ba su hankali domin su shirya zuwa ga kaɗaita shi, ya kuma halicce su zuwa ga jinsi biyu, maza da mata, domin su zama hanyar hayayyafa ko haifatayya da hayayyafan ɗan adam. Kuma ya halicci kowane irin jinsi da irin halittar da ta dace da shi, kuma ya keɓe kowannensu da irin aikin da ya dace da shi. Sarki ya tabbata gare shi maɗaukaki. Yana cewa: ya ku mutane, lallai mun halicce ku daga namiji da mace, kuma muka sanya ku yanki-yanki da kuma ƙabilu daban-daban domin ku san junanku. Amma lallai wanda ya fi girman daraja a wajen Allah shine wanda ya fi jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma muna shaidawa Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzonsa ne, wanda Allah ya aiko shi da shari'a ta musulunci domin ya tabbatar da maslahar bayin Allah da kyautatuwarsu. Muna salati da sallamawa gare shi da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ina addu'a ga mu'assisi na wannan ƙungiya, Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta mishi, da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Sannan ina addu'a ga shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Jingir, da mataimakansa, da shugaban gudanarwa Sheikh Nasir Abdulmuhyi, da shugaban agaji Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe, da shugabanmu na wannan jiha Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da ya bani daman amsa wannan kira na majalisar malamai na wannan jiha JIBWIS ƙarƙashin jagorancin shugaban malamai a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da in gabatar da wannan makala na auratayya wa juna ta ran 7 zuwa 9 ga watan 2, miladiyar jihar Isa shekarar 2020. Allah ya ba mu nasara. Bayan haka, yan uwan musulmi, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, muna cewa assalamu alaikum. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu ta'ala wanda ya kaddare mu da dawowa wannan wuri mai albarka domin gabatar da darussa ga 'yan uwa jama'ar musulmi, domin mu ƙara fahimtar al'amuranmu na addini da kuma rayuwa baki ɗaya. Domin musulmi rayuwarsu dukkanta addini ce. Allah subhanahu ta'ala ya yi mana muwafaka, amin. Farkon abin da na fara da shi, wanda da ya kamata in bar shi baya, sai na fara kawo shi saboda ɗaukan al'amari bisa ga tsari.
Sai na ce auratayya a musulunci. A wannan matsaya muna so ne mu tattauna akan yadda addinin musulunci ya tsara wa musulmi yadda za su zauna da iyalansu, wato matansu da 'ya'yansu, bisa koyarwa irin ta addinin musulunci, wato ta hanyar auratayya. Ma'anar iyali a musulunci shine mutum da matansa da 'ya'yansa, wani lokaci ma har da 'yan uwa da dangi. Amma a nan muna nufin dai mutum da matansa da 'ya'yansa. Iyalai su ne tushen kowace al'umma. Idan iyalin al'umma suka inganta, to za a samu al'umma ingantacciya. Daga samun iyalai masu kyawu managarta ne ake samun gida mai kyau, daga nan sai a samu unguwa mai kyau, sai gari mai kyau, sai ƙasa mai kyau, sai al'umma masu inganci, ma'ana tattalin arziki da zaman lafiya, sai kuma a samu duniya duka. Don haka addinin musulunci ya himmatu da tsara zaman iyali akan tafarki managarci ta hanyar auratayya, domin sai an yi auren za a samu wannan. Musulunci bai bar mutum ya zauna da matarsa yadda ya ga dama ba. Don haka sai musulunci ya tsara yadda za a fara wannan zama tun daga farkon al'amari, wato tun daga ranar, ma'ana ranar neman auren har ranar ɗaurin aure, da kuma yadda za a ci gaba da zama na har abada. Da farko addinin musulunci ya fara nuna wa namiji cewa matar da zai aura tana da matsayi mai girma a wajensa, domin ɓangaren jikinsa ne, babu yadda rayuwarsa za ta inganta sai tare da matarsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ma'ana, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, wanda ya halitta mata a ita ran matarta daga gare ta, kuma ya haɗa ‘ya'ya maza da mata daga gare su. Ku ji tsoron Allah wanda kuke magiya da shi da zumunta, ma'ana kar ku yanke shi. Lalle Allah ya kasance makusanci gare ku kuma mai lura da al'amuran. Nan sai aka ce kura ga ya raba tsakanin mai ɗin da lamun ɗin. Na biyu sai ce addinin musulunci ya nuna wa musulmi cewa ma'anar aure shine haɗa soyayya tsakanin ma'aurata, domin soyayya tana kawo yarda tsakanin ma'aurata, yarda kuwa tana sa a taimaki juna wajen rayuwa. Wannan shi yasa aka ce a yi neman abin soyayya da yarda. Tausaya wa juna, idan kana tausaya wa mutum, za ka taimake shi akan abin da kake ganin ya gajiya a kansa. Kwantar da hankalin juna da sanya natsuwa a tsakani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ma'anar ayan a taƙaice yana mai ce mana yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muku matanku daga jikinku domin ku samu natsuwa zuwa gare su ko zuwa gare ta. Sannan ya sanya ƙauna da tausayin juna a tsakaninku. Cikin wannan lallai akwai abin lura ga masu tunani. Cikin wannan aya muna fahimtar cewa idan akwai kyakkyawar dangantaka ta ƙauna da tausayawa juna a tsakanin ma'aurata, zai sa natsuwa da kwanciyar hankali da yadda. Don haka, abin da za a haifa cikin wannan irin zama zai zama mai albarka kuma nagari. Idan an samu wannan ginshiki, wanda aka ɗora auren a kai. Musulunci ya ƙarfafa hanya ɗaya ta samun ‘ya'ya, ita ce aure. Duk wata hanya da aka sami zuriya, idan dai ba ta hanyar aure ba ce, to addinin Musulunci bai yarda da shi ba kuma yana kyamata. Saboda haka waɗannan dalilai na muhimmancin aure addinin Musulunci da kuma wannan babban matsayi da Allah Subhanahu Ta'ala ya bai wa zamantakewa ta aure da kuma dogaro da gina kowace irin al'umma ta gari ingantacciya akan auren, da kasancewar rayuwa ta gari ta kowane mutumin kirki da mutuncinsa, da tsaron lafiyar kowace al'umma da kiyaye dukiyarta, duka dai sun dogara ne akan samun gida na gari inda za a samu 'ya'ya na kirki masu mutunci waɗanda za su iya kare ƙasarsu da al'ummarsu. Duk wannan ya dogara ne akan samun aure na gari wanda aka yi shi akan ƙa'idodi na addini da dokokin shari'a. Lalle ne duk wanda zai yi aure ko wanda zai aurar ya zaɓi wacce zai aura ko ya zaɓi wanda zai aurarwa. To, da yake addinin Musulunci addini ne na Allah Subhanahu Ta'ala wanda ya san komai da kowa, sai ya tsara yadda za a nemi auren da yadda za a aurar da kuma irin halayen da ake lura da su wajen zaɓen wacce za a aura, da kuma abubuwa da ake lura da su idan za a ba da auren, domin kada a yi zaɓen tumun dare, kada a yi kitso da kwarkwata. Yadda za a zaɓi wacce za a aura, wanda dama shi ne farkon magana ɗin kenan. Saboda muhimmancin aure a addinin Musulunci da kuma matsayin mace ga rayuwar mijinta a nan duniya da kuma lahira, addinin Musulunci bai bar mutum da kwashi dukkan matar da ya gani kawai domin sha'awa ko kyawun ado ba. Rayuwarsa, domin rabin rayuwar kowane mutum yana hannun matarsa ne, ko yana so ko baya so. Kuma dukkan kyautatuwar rayuwar 'ya'yansa yana hannunta ne, har kuma mutuncinsa da tsaron dukiyarsa, kai har ma da tsaron da kyautatuwar ta, dukkansu suna hannunta. Saboda haka dole ne duk wanda zai aure ya lura da wacce zai aura. Alƙur'ani ya kawo sifofi na matan kirki masu alheri, inda yake idan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun haɗa kai a kansa suna kawo masa cikas, to Allah Subhanahu Ta'ala zai canza masa da wasu mata na kirki masu alheri. Sai siffanta masa sifofi waɗanda matan cikin, ya siffanta masa waɗannan sifofi na matan cikin wannan sura ta 66 aya ta 5. Ya ce: "Asa rabbuhu in ɗallaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin." Ma'anar aya, ana tsammanin idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake ku, Ubangiji zai musanya masa wasu matan aure waɗanda suka fi su alheri, waɗanda sifofinsu za su kasance kamar haka. Na farko sai Allah ya ce musulmai, na biyu ya ce mummunai, na uku ya ce masu biyayya ga Allah ko masu biyayya ga mijinsu, masu yawan tuba, masu yawan bautan Allah, masu yawan azumi, zaurawa da 'yan mata. Kun ga a nan an fitar mana sifofi da tsarin matan da ya kamata duk mai neman aure sai ya zo gwada wacce zai nema din da wannan aya. Idan sun fito daidai da wannan aya, to shi kenan ya samu abin da yake Ta'ala ya fara ambaton addini, wato musulma. Don haka addini shi ne gaba da komai wajen mace. Idan dai babu addini ga mace, to ka guje ta. Haka kuma dole a lura da mai ladabi da biyayya, wacce idan ta yi laifi za ta dawo ta nemi gafara ta tuba. Addini da imani su ne za su kyautata halayen mace, su ne za su sa ta ta nisanci dukkan miyagun ayyuka. Kenan kaga idan babu addini, babu imani, to fa macen ta zama hatsari kenan. Addini ne zai sa mace ta siffantu da siffofi na gari da halaye masu kyawu. Addini ne zai sa mace ta lura da mutuncin mijinta da dukiyarsa da 'ya'yansa. Addini shi yake nuna wa mace yadda za ta kyautata wa mijinta, ta sa masa farin ciki kowane lokaci, ta kwantar masa da hankali cikin ladabi da biyayya. Addini ne zai nuna wa mace yadda za ta yi tarbiyyar 'ya'yanta da kyau domin su zama mutanen kirki, salihai, masu biyayya ga Allah, masu biyayya ga iyayensu, masu amfani ga addininsu da ƙasarsu da jama'arsu baki ɗaya. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara ƙarfafa cewa idan za a yi aure, to a yi aure bisa ga waɗannan sharuɗa, shine na addini, a yi aure mai addini. Sai annabi ya ƙirga wasu abubuwa wanda ya ce ana aure saboda su. Na farko ya ce ana auren mace domin kyanta, wato irin kyawun halittar da Allah ya mata. Ana auren mace domin dukiyarta. Ana auren mace domin danginta. Ana auren mace domin addininta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma na hore ku, ku auri mai addini. Idan ba ku auri mai addini ba, to hannuwanku za su yi turbaya. Ma'anarsa shine za ku zama a cikin mafi tsananin buƙata, maras kwanciyar hankali. Ma'anar wannan hadisi, Allah shine ya fi sani, shine ana so a auri mace kyakkyawa, mai wadata, 'yar dangi, wacce ta san addini. Wato waɗannan ƙa'idodi guda huɗu, akwai wacce take dacewa da waɗannan duka gaba ɗaya. Saboda haka wanda ta cika waɗannan requirement ɗin, to ita ce group A a cikin mata. Saboda haka in aka samu wannan, to sai ka yi amfani da wannan. Amma idan wannan sifofi ba su kammala ba, to a samu dai addini. Domin su sauran sifofin idan babu addini, dukkansu ba su da wata fa'ida, ko kuma fa'idar tasu takaitacciya ce, domin ko ba daɗe ko ba jima za su gushe. Amma addini baya gushewa har tashin alkiyama. Amma sauran abubuwan nan, in kuɗi ne, za su iya ƙarewa, sai ku zo ku ta balagana da ita. Ko? Yawwa, saboda haka idan kuma kyawun ne, su ma na iya samun ta yi. Ko rashin lafiya ya same ta, hannun ta ya murguɗe, bakin ta ya kauce, kaga an samu matsala kenan. Kaga in dai kyawun ne, abin zai watse kenan. Saboda Allah ya ta mana. Allah, wannan shi yasa ake lura da addini kawai. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kada ku auri mace domin kyawun ta kawai, domin kyawu yana gushewa. Kada ku auri mace domin dukiyarta, domin dukiyar tana sa mace ɗagawa da girman kai. Amma ku auri mace domin addini. Auren mace kuyanga mai hujin kunne, baƙa ƙirin, mai addini ya fi ka auri mace kyakkyawa, mai kuɗi, 'yar dangi, amma marasa addini. An gane wannan? Domin wancan mutu ka raba, kuma an mutu ma ana fatan a tashi tare. Ita kuma wannan wuta za ta kai ta. Domin abubuwan da take a kai suna iya rinjaya ga kai ma ka yi sako-sako da harkar addini, ka zama ɗan duniya.
Don haka ya kamata ga dukkan mai son ya yi aure ya lura ƙwarai da gaske don kada ya jefa kansa cikin rayuwa mai haɗari yadda zai lalata rayuwarsa da iyalinsa, har ma ya fada cikin halaka yadda zai cutar da addininsa. Allah ya tsare. Amin. Amma ya kamata mutum ya tabbatar da cewa ya ga wacce zai aura, ita ma kuma ta gan shi, wanda wannan ya kore auren sadaka kenan, wanda za a rufa ta tsakiyar dare, a je ƙofar fada ko a je wajen taruwa a ce an ɗaura aure ga Muhammadu, da daddare kuma a kai wa Tanko. Ko shi bai taɓa ganin ta ba, ita ba taɓa ganin sa ba. To kaga tana yiwuwa in an kai ta ya zama ba daga cikin irin wata yake so ba ne. Kuma ita ɗin ma in aka kai ta gare shi tana iya yiwuwa ita ba irin tsarin wanda take so ba ne. Kaga ba gina auren akan tsari na addini ba. Saboda haka Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu anhu ya kasance idan zai auri mace sai ya yi iyakacin ƙoƙarinsa ya ganta, domin ya lura ko akwai abin da zai sa ya ƙara sonta a jikinta, ko wanda zai ƙara masa danƙon soyayya gare ta. Saboda haka shi yasa aka halatta wa mai neman aure ya kalli wacce zai aura din kallo na musulunci. A gane ba kallo na wuce iyaka ba. Ana yi ana ɗan tawaru a ciki, ana ɗan kaucewa, ana ɗan kau da kayi tare da lura da abubuwa masu yawa. Yakan aiki mata su je su dubi wacce yake son ya aura domin su gano masa akwai wani aibin da yake ɓoye wanda bai gani ba. Kenan kaga ya har annabi ya ganta haka, sai ya zaɓi wasu mata ya ce ku je wajen wancan ku duba min ita, ku ƙare mata kallo. Idan sun dawo kuma su ba shi labari, don ta yiwu akwai wani aibi wanda yake ba kasafai namiji yake ganin sa da wuri ba. To su kawo masa labarin don kana gina abu akan ginshiki mara ƙarfi. To sai annabi tura su, kuma yakan ce da su idan kun je ku sun sana bakinta, ko irin wanda ba ta buroshi ɗin nan, amma ba zai ce kawo bakin ki sun sana ba. Za su zo kusa da ita ne suna taɗi, suna ɗan matsowa kusa da ita, idan bakin yana tashi za su ci. Da hamatarta za su suna hamatarta. Idan wanda ba ta wanka da wanki ne, tana ɗan ɗagawa za ta ji abun ya fito kawai. Kuma ya ce ku lura da diga-diganta da kyau. Dalilin lura da diga-digai akwai abu kamar biyu. Na ɗaya, lura da diddige yana nuna laushin jikin mai diddigen. Idan diddigen ƙyaram da jikin ba laushi.
Allah sassaka.
Amma inda damshi damshi, to akwai laushi. Sannan kuma na biyu, lura da diddige yana nuna tsufa da rashin tsufa. Diddige wanda yake ta tsufa daban da diddigen yarinya. To wannan ma duka a kawo masa rahoto a baki labari bayan ya kalle ta. Saboda haka ana son mutum idan zai yi aure ya auri budurwa in yadda ake so ne. Sai dai idan akwai wani dalili da zai hana masa yin hakan. Domin Jabir ɗan Abdullahi da ya auri bazawara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa da ma budurwa ka aura don kai wasa da ita, ita ma ta wasa da kai. Sai Jabir ya ce ya manzon Allah, ni mahaifina ya rasu ya bar 'ya'ya ƙanana waɗanda suke da buƙatar matar da za ta lura da su ta tarbiyyantar da su, kuma ina ganin bazawara ce za ta fi iya wannan aiki, domin budurwa ba ta saba da al'amarin gida ba. Sai annabi ya ce ka yi daidai. Kaga wani dalilansa da yasa ya aure ainihin bazawara ɗin. Yadda waliyi zai zaɓi wanda zai aurarwa, ma'ana uban ƴa ko waliyin ƴa, shi ma ya tsaya ya taka tsantsan ya dubi mai kyau kafin ya haɗa ƴarsa da wanda zai aurar. Wali wanda zai aurar da mace shi zai taimake ta ya zaɓa mata miji wanda za ta aura. Domin galibi mace, musamman yarinya, ba wuya a yaudare ta.
Musamman a wannan zamani, mutum sai ya fitan da ba yadda yake ba, sannan kuma ya ɗauki ɗabi'an da ba nasa ba. To amma in ubanta da ya san yau ya san gobe, to ya san irin kalan jama'a tamu, da ganin sa ka iya ganewa. Saboda haka ita za a iya yaudararta ba tare da ita ta gane cewa yaudararta ake yi ba, a sa ta cikin halin kaka na kayi. Don haka wajibi ne shi wali nata ya lura wani irin miji za ta aura. Kada ya da ya aure da ita sai ga mutumin kirki. An gane wannan magana? Sai ga mutumin kirki mai addini, mai halaye na gari, wanda ba zai ci mutuncinta ba, ba zai mata wulaƙanci ba. Amma in ya kuskure wannan ya aurar da ita ga mutumin banza, ko don kuɗinsa ko don ɗaukakansa, to wallahi wata rana akan titi zai same ta ya kore ta, ya watsar da kayanta akan hanya, saboda rashin mutunci da rashin addini. Amma in mai addini ka aurar, to zai bi hanyoyin da shari'a ta tanada, ba zai je ya wulaƙanta ma ya kamar marar addini zai yi ba, kuma ba zai mata wulaƙanci ba. Amma duk wanda ya aurar da yarsa ko wata abar wani takarsa ga fasiki ko azzalumi ko mashayin giya ko ɗan bid'a, to babu shakka wannan ya cuci addininsa, ya cuci ita ‘yar tasa, zai haɗu da fushin Allah. Allah ya tsare mu, musamman idan ya aurar da ita ne saboda dukiya ko wani jin daɗi na rayuwar duniya. Domin mafi yawa wanda suke aure da wannan manufa, abun yakan je ya kwaɓe da ƙarshe ya zama to a yi rabon bata ko gurai dutse hannu riga. Wannan ba gina shi akan shimfiɗa na gari ba. Musulmai masu yawa, misalai masu yawa sun zo cikin tarihin magabata na yadda suke aurar da 'ya'yansu ko abin aurar. Wani mutum yana da yarsa, sai ya zo wajen Alhassan dan Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce masa, idan zan aurar da yata, wa ya kamata in aurar masa da yata? Sai Alhassan ya ce masa, ka aurar da ita ga mai jin tsoron Allah subhanahu ta'ala, domin idan yana son ta zai girmama ta, idan kuma ba ya son ta ba zai cutar da ita ba. Ka ji amfanin aurar da ya ga mutumin kirki kenan. Idan yana son ta zai girmama ta, idan ba ya son ta ba zai walakanta ta ba. Cikin mutunci da girmamawa sai a rabu salin alim. Daga cikin abin da ya kamata wali ya lura da shi shine ana ɗan duba shekaru. Kada kwaɗayin dukiya ya ruɗe shi ya aure da ɗansa ga wanda ya fi da shekaru nesa ba kusa ba, kamar da ɗauke shekara 14 ya ɗan shekara 80. Ko? Yawa, domin a nan akwai abubuwan da ake dubawa. Kada ya aure da ita, wato ma'ana kada ya aure da ita da shekaru su yake babu kusanci tsakani, saboda kwaɗayin duniya ya ruɗe shi ya aure da ita ga wanda ya fi da shekaru nesa ba kusa ba. Kuma dole ne ya lura da matsayin wayewar matar da kuma mijin. Ana lura da wannan. Idan wayewar matar ta mijin, sannan ma ba za ta samu zaman lafiya ba. Sai an samu da cikin wayewar matan yana daidai da wayewar mijin, kar a samu mace mijin kuma a samu gaulo. Na ma kuma abu bai zai kyau ba. Ya ɗan kwatanta abin a tsakanin, sannan da fahimtar su ga al'amura, ya gane ya shi yake fahimtar al'amura, ya shi yake fahimtar al'amura. Hakan zai ƙara musu danƙon soyayya idan sun zama ɗaya ko kusa da kusa wurin tunani da fahimta. Ma'ana in fahimtar su ya kusan zuwa ɗaya, tunanin su ya kusan zuwa ɗaya, to al'amarin su zai zama abu sha'awa. Domin sai na Abubakar radiyallahu anhu ya zo neman auren Fatima a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa yarinya ce karama. Haka sai na Umar radiyallahu anhu ya zo neman Fatima, manzo Allah ce masa yarinya ce karama. Amma da Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya zo neman ta, sai ya auren masa da ita. Ya sun duba yadda tsakanin su yake. A nan muna iya fahimtar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura ne da shekaru da kamala ko da kamata Daidaita. Waɗannan duka darussa ne da ya kamata mu lura da su a wajen auratayyarmu, domin gidajenmu su tsaru irin tsari na addini mai kyau wanda za a fitar da 'ya'ya na kirki masu albarka, masu addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Yadda ake neman aure a musulunci, bayan mutum ya zaɓi wacce zai aura ta hanyar bincike da neman labari. Domin in kai tunanin kana son ka auri wacce, ba za ka tafi kai tsaye zuwa gare ta ba sai ka fara binciken background ɗinta. Yaya take, yaya gidan nasu yake da sauransu, kafin ka kai zuwa ga fara neman izini. Saboda haka za ka nemi bincike, wato yadda abin yake. Bayan ka yi bincike, ka gamsu da yanayin tarihinta da tarihin gidansu, to sai nemi izini magana da ita wacce zai aura daga wajen iyayenta. A je a ga iyayenta, yarsu wacce mai kama kaza da kaza, wane yana son neman ta da aure, in an ba shi izini, in ba ya saba da irin rayuwar aure mutum wanda galibi a titi ake haɗuwa. Saboda kafin uba ko uwa ta ji labari, neman aure ya sarƙa, sai an yi nisa. Wannan ya saba wa tsarin addinin musulunci. Saboda haka sai an ba shi dama, sai an ba shi izini. Zancen hidima kuma, domin me yasa aka ce ya nemi ganin ta kamar da muka faɗa ɗazu? Domin ya lura da fasahanta da iliminta da matsayin hankalinta da basiranta wajen bayani da amsa tambaya. Ko dan ka zo ku ɗan canja magana ai. Kana ɗan jefawa, ita ma tana ɗan jefawa. Kana tambayoyi, kana fahimtar irin yadda take ba da amsa. Daga nan kana ɗaukar layi, kana ɗaukar ganewa cewa wannan fa za a yi da ita, a wannan gaba ba za a yi da ita ba. Domin a cikin wannan duka za ka iya gane wannan. Idan ka ji yadda ansa yake fita ba yi da kyau, to sai ka yi wuta kawai. Yawa ya maka alheri. Amma in an sana fita daidai wa daidai, daidai wa daidai, to shi kenan gabal ya sha. To wannan shi yasa aka ce a yi magana. Wannan izini ana neman sa ne domin a sanarwa iyali cewa wane yana so ya auri wance. Ya ganta, ya yi magana da ita. Ana so a ga mace wacce za a aura, a yi magana da ita, domin a wannan wuri ne mai aure zai sami damar ganin wacce zai aura. A nan ne zai ji irin kalamanta da basirarta da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata. A nan ne miji zai jarraba hankalin wacce yake so ya aura ta hanyar yi mata tambayoyi da neman wasu bayanai daga gare ta. A wannan lokaci ne idan akwai wasu sharuɗa da yake so ya gitta mata, zai sami damar ya yi mata bayani. Ita ma nata bayanin, domin a kulla aure a kan sani da basira da yarda. Ko idan ka zo ka ce, za ka ce ina da bayanin kaza da kaza da kaza. Ita ma in ce za ta ce, to ni ma ina da bayanin kaza da kaza. Ga misali, Ummu Salama, lokacin da Annabi zo aurenta, bayan ya gamsu cewa zai aure ta, sai ya ce to a yi mata magana don a yi irin wannan tattaunawa. Da ya zo ya ce a gaya mata ina son ta da aure idan ta yarda. Sai Ummu Salama ta ce, to ni ina da sharuɗa. Ummu Salama ta ce, sharaɗi na farko, shekaru sun yi min ɗan yawa kaɗan. Kaga ba kasafai ake samun mace ta faɗi wannan ba. Don mai shekarun ba kai ta shekarun faɗa za ku da. Saboda haka ta fi son a rinka cewa ke yar biyar kaza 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 kaza. Saboda haka sai ta ce, ni shekaru sun ɗan min yawa ya manzan Allah. Sannan kuma ina da kishi. Yawa ta ce kuma ina da 'ya'ya a gabana. To kaga wasu in suka zo share wannan gurin suke gabaki ɗaya. Sai ka duba ta sai abu da wargaje. Sai nan ne ya ce, to maganar shekaru kan ai abin da ya same ki ne ma ya same ni. Ya ce kuma maganar kishi zai roƙa miki Allah ya miki rangwame ya sauwaƙe miki. Ya ce batun ‘ya'yanki kuma ‘ya'yana ne. Kuma an yi salin alin salin alin. Kaga an gina aure akan ginshiki na ƙwarai ya fi ita.
Banti ta yi wani daure-daure, alhalin ta kwan biyu. Kai kuma ba gane ba, ka zo ka hawa kawara. Sai an daura aure ka zai ko faɗa, hankali ya tashi. Allah ya tsare mu. Saboda haka ya yi mata bayani, ita ma ta masa bayani. Da yake matar mutum ita ce taskan asirinsa. Ko? Yawa, kuma ita ce abokiyar rayuwarsa, ita ce malamar tarbiyya a gidansa, kuma uwar 'ya'yansa. Don haka musulmi bai ɗauki aure abin wasa ba. Shi yasa ya dan haka musulunci ne ba musulmi ba. Da haka musulunci bai ɗauki aure abin wasa ba, shi yasa ya tsara komai game da harkar aure. Saboda haka shari'a ta yadda ga duk mai neman aure ya dubi wacce zai aura domin ya ga abin da zai sa ya yi sha'awar aurenta. Amma wannan ba yana nufin an ba da dama maza su yi ta kallon mata barkatai ba kawai haka, ba ba da dama ba. Saboda haka akwai yadda shari'a ta tanada a yi cikin tsari da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Domin kai da ma ka ci gaban kallo din ma za ka gano da wannan ne mutumin da ba abin da sosai ba. Ko a wajen wucewa ne, wala suna lura da mutane masu kallo. In sun zo wucewa ba ya saboda haka ka kula. Idan sun zo wucewa kana zuba kallo suna lura da kai. In sun zo da ba ne ya cika kallon matan mutane. Gane daga koyi na tsoron Allah. Saboda haka kowa za ka kare mutuncinka. Saboda haka ya ce akwai misalai da yawa akan irin waɗannan matsaloli suna cike cikin tarihin musulunci da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya nemi auren wata mata ba a saniya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka ko dube ta da kyau? Sai mutum ya ce masa a'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, koma ka dube ta. Domin galibi akwai wani abu cikin idanun matan Ansar mazauna Madina. Ya umarce shi da ya sake duba ta. Kuma wancan karo ya yi su da baka ya tsaya ya ƙara mata kallo ba. Sai aka ce masa a'a, ya dawo ya ƙara mata kallo don ana so a yi gini akan ginshiki mai ƙarfi. Haka ma ya faru ga Mugira ibn Shu'ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da ya dubo wacce zai aura kafin a kulla aure. Dan me? Dan kare ya talata abin da baya so. Sai dai ba ana nufin mai neman aure ya kaɗaita da wacce yake so ya aura ba ne. A dole ne ya zama akwai abin da zai hana kaɗaituwa, kamar su zauna tare da wani muharraminta ko wani amintacce ko wasu mata tare da su, domin kaɗaita da mace akwai haɗari. Kada mutum ya yarda shi zan yi ci nasara a kan su dube shi. Allah ya kyautata mana, amin. Saboda haka duk yadda kake da tsoron Allah, kada ka ce ai ba ruwana ni ba, a'a, Allah ne ya ce, manzo ne ya ce kada a haka. Babu ne mai neman aure ya binciki wacce zai aura kuma ya nemi shawara wajen mutanen kirki salihai. Domin Fatimatu yar Gausi radiyallahu anha ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tana neman shawararsa, ta ce, ya manzo Allah, wasu mutum biyu sun zo suna neman aure na. Ya ce mata, su waye? Ya ce na farko akwai Abu Jahm da Muawiya. Wa ya kamata ya aura a cikin su, ya manzo Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, shi ne Abu Jahm yana dukan mata, duka yake. Eh. Saboda haka shi ko Muawiya ba shi da wadata, talaka ne mutum. Saboda haka sai ya faɗa mata gaskiya abin da yake faruwa da su. Shi yasa aka ce babu riba a neman aure. Shi ne dalili kenan. Idan aka zo tambaya ga game da aure, da Allah, wani ya zo neman ƴata da aure, da Allah ina so kai ka san shi, ya ka san halinsa? To haramun ne ka koyi halinsa a wannan gurin. Idan mai dukan mata ne, ka ce mai dukan mata ne. Idan dan biya ne, ka ce dan biya ne. Idan marowaci ne, ba zai iya ba da abinci ga shi ba, ka ce marowaci ne. To a nan baka yi giba ba, ka faɗi halin gaskiya don kada aukar da ƴar mutane cikin haɗari. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ta shawara, ya ce amma ki auri Usama ɗan Zaidu.
Dan wato yaron gidansa kenan. Wannan hadisi Musulmi ya rawaito shi. Shi Usama dan Zaidu suna ɗan ja da baya game da shi saboda yana da bakar fata haka alama, saboda uwarsa bakar fata ce, sai fito da launin ɗan baki baki haka da. Saboda haka sai Annabi ya ce mata, ai ba daga nan abin yake ba, da kirki da mutunci na wajen Usama. Saboda haka ki aure Usama. Kuma ta je ta aure Usama ta dan Zaidu ne. Kenan idan an baka shawara game da neman aure na kai, to ka dogara ga Allah ka je kai. In an baka shawara cewa kada ka yi, to ka haƙura wa zuciyarka, ka janye sha'awar ka, ka koma gefe ka nemi wata, Allah zai kama canji. Kamar yadda ya zama ga namiji ya binciki wacce zai aura, ya ganta, ya yi magana da ita, haka ma mace dole ne waliyinta ya yi mata bincike, ita ma ta yi nata gwargwadon hali. An yadda ta je ta bincika ta san irin halin da yake ciki, domin duk abin da ya mace take so a lokacin neman auren ta, mai son da zai ce haka ne. Amma idan koma ba aka dubo gidansa, to a nan an zai bayyana. Saboda haka ita ma kamata an ƙara bincike, kar ta daga karin hula da ainihin wato abin nan aikin wuyan jamfa ya ɗauki hankalin da gamila da kuma galle mota da sauransu. Wannan idan ba ta hankali ba, zai zama wato sababi ne na halaka da kuma shan wahalar ta. Allah tsare. Domin ba kowa ne mai wani shigan yake yi a gidansa ba, amma zai iya yi domin aure. Wasu sukan yi amfani da hoto wajen zaɓen wacce za su aura, amma hoto kawai baya isa, domin ba su siffanta mutum kamar da yake hakikaninsa shi hoto. Ko saboda haka hoto yana ƙawata mutum, sai a ƙawata shi, a ƙara masa kyau, ba kuma haka yake ba. Saboda haka idan kawo riga ta gan shi, sai ta ga ba haka yake ba. Haka ita ma hoto yana ƙawata ta, aka iya kyakkyara ta da hoto a kama a ce to ga ta ita ce wancan. To wannan ba zai isar ba wajen zaɓen mace, sai dai shi ma zai taimaka, amma shi kaɗai ba ya isa ba, don za a ga alama samfurin da sauransu iya gwargwado. Amma a ce shi kaɗai kawai ka dogara kai, kamar yadda 'yan auren Facebook suke yi. Ko zai zara auren Facebook ko sai ta aiko hoto, a yi magana, a yi magana, shi ma ya aika hoto. Saboda haka sai ake musayan hotanni tsakani. Wannan aure shi ne auren haɗari kenan. Yana ƙasar duniya, kai kana ƙasar duniya. Saboda haka a guji wannan don gudun faɗawa haɗari. A wajen wannan hidima, wato neman aure, ana iya gabatar da kyauta domin ƙara danƙon zumunci da soyayya. Duk halinka da kirkinka da malantanka, in za ka je ka zauna ɗaya ba kwabo, ka sake zama na biyu ba kwabo, to gobe in ka kira sai ce ba ta nan. Ko? Domin za a ce ta a riƙa yin kyauta ne ko? Amma ka zo ka ce saboda tsabar suna ba za a ba ta koko ba shi za ka za a an yadda ba ta kyauta gwargwado, amma kada abin ya kai ga almubazzaranci, domin addinin musulunci ba son ƙarnan dukiya, amma kuma ba son rowa. Ko? Wannan ne sa an ƙara sabo da juna da sauransu. Amma ka je ba taro, ka je ba taro, ni ba taro, ka riƙa karanto hadisai da sauransu. Don Allah da za ka karanta ka ga kakale. Allah sa mu dace. Wannan aure yadda ake zuwa ɗaura aure. Bayan an gabatar da dukkan abin da muka yi bayani a baya akan tsari na addinin musulunci, sai kuma a kulla aure tsakanin miji da mata bisa rukunan nan na aure guda biyar: Muhalli, siga, sadaki, shaidu. Sai an samu muhalli, shi ne miji da mata. Sannan kuma wali mai ba da aure. Sannan siga, cewa na aurar, na aura. Saboda haka shi yasa mai muktasar ya ce, in an zo magana ɗaurin aure, idan ka ce na baka, ya ce to sai ka ce akan sadaki kaza. Amma ka ce na aurar maka, to ba dole ne sai ka ambaci sadakin ba, domin babu maganar bayarwa a musulunci. Amma ka ce sadaki, to an san aure ne.
Sannan a wajen siga in kace na baka auren wance, na auren maka da wance akan sadaki kaza, zai sunan manzo Allah ya ce na karɓa, in shi ne zo da kansa kiri-kiri, ba ya turo wakili ko wani wan babansa ko ƙaninsa ko abokinsa ba. In shi zo da kansa ya ce na karɓa, in kuma wakili ne ya ce na karɓa masa. Saboda haka idan an fara su da ya aure ya ɗauki duniyar nan, ba magana cewa na baka na karɓa, na baka na karɓa, na baka na karɓa. An ba ka aure yayi. Saboda haka abubuwa ko wasu abubuwan da annabi yake cewa su ba wasa cikin su. Daga ciki akwai baikon aure. In ka ce na ba ya karɓa, wace na karɓa, to aure ya mutu. Haka kuma saki, in ka ce na sake, ba ka ce kai ka ce na sake ki, to ta tafi. In dai dama ba hannun da kake riƙe da shi ba. Ko amma hannun da kake riƙe da shi, na sake, hannun nan. Amma in ba wannan siga, to shi ke nan ta su kawai. Tarewa gidan miji. Bayan an gama kulla aure, to sai kuma tarewa a gidan miji. Ga al'ada, mace ita za ta shirya kayanta da za ta zauna da su a ɗakinta. Amma wasu miji ne yake yin komai. To ko wanne dai aka yi, musulunci ya yarda da shi. Amma dole ne idan an aurar da mace, musamman budurwa, a canza mata rayuwarta ta hanyar saya mata kayan da za ta zauna da su a ɗakinta, kamar kayan sawa, kayan gado, kayan girki da kwanukan cin abinci da dai sauransu. Wannan yana daga cikin manufar a ba ta sadaki kafin a zo a ɗaura aure. Domin kasuwa sadakin mace kayan ɗakinta. In an ba ta sadaki mai kauri, sai da je ta so ainihin set na gado da kujeru da dogon yaro. Ta je ta so set na shimfiɗin gado wanda in kana takawa kana yin ƙasa. Ta je ta so set na ainihin burida wanda za a riƙa sama ruwan sanyi. Idan da dama ta so ainihin bidiyo na bango wanda za a riƙa kama ma tashar Saudi Arabia inda ake sallah a Makka da Madina. Inda za a riƙa sa ma kasa ɗin musabaka da karatun Alƙur'ani. Wannan ya dace dai a yi haka a ƙarƙashin sadakin da ka bayar. Ba da kamar 150,000 ko 200,000 haka. Ya ba da kamar 200,000 ko sama. Ko abin da ya fi, kaga abin da ya kamata kenan. Saboda haka, amma ba 20,000 ba. 20,000 a ai ko wani gadon ma da ya wani gadon za a saye shi 20,000, Allah ya tsare mu. Sai ake cewa lallai idan yarinya ta zo tafiya ɗakinta, ta kamaci nasiha da wa'azi daga wajen uwarta. Kafin a kai mace gidan miji, yana da kyau iyayenta su ajiye ta, musamman uwarta da ya yi ta mata wasiya a daren da za a kai ta gidan miji. Wato a yi mata gargaɗi da nasiha kamar yadda magabata suka yi wa 'ya'yansu da suka aurar da su. Misali, shahararren wasiyar nan da Umaymatu ‘yar Harisatu ga ‘yarta bayan ta gargaɗe ta, ‘yar ta nuna mata muhimmancin aure, sai ta ce mata, lallai ki kasance mai kaskantar da kai gare shi. Kun ga nasihar da na farko ga ‘yarta ko? An gama mata ko sauran a tura ta. Ki gode masa akan dukkan abin da ya baki, komi kaɗan ɗinsa. An gaya mata gaskiya. Domin wasu mata rashin godiya yakan sa auren baya. Ko ka kawo ka da ɗauki abin da yanka. Ba ma ɗauki abin ka, abin da yanka. Kaga wannan in mutum yana da zuciya kusa, sai magana saki. Ta ce, ki saurari maganarsa da kyau, kuma ki masa da'a da biyayya ga abin da ya umarce ki. Kada ki yarda ya ga muguwar kama a jikinki. Saboda haka ki guji wari a jikinki, ki riƙi tsafta ko kowane lokaci. Ma'ana, kada mijinta ya ji wani wari a jikinta. Ta riƙi tsafta kowane lokaci, domin warin yana sa tsarganta ya shiga zuciyarka.
Ko ba haka ba? Sai aka ce ta guje shi, ta guji tsafta kowane lokaci. To nan kuma sai miji ya ce, sai a mata turare, sai a mata ainihin su abin da za ta shafa a yi kamshi. Ko? Yawa, to sai an haɗu. Ki kula da abincinsa, ki gyara masa wajen kwanciyarsa. Kada ya dawo daga tafiya zo samu yara sun yi wasa a kan gadon, filin yana wancan ɓari, wancan yana wancan wuri. To wallahi ya tafi bai daɗi ba. Amma idan ya zo samu gado, an shi tas, filaluwa an ajiye shi dama da hagu. Saboda haka an feffesa wa gadon turare fes, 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 fes. Kana shigowa cikin ɗaki, ƙanshi ya buge ka. Kana duba gado, gado an ƙara shi. Da kaga al'amari ya yi kyau. To saboda haka wannan kaɗai ya sa namiji ya ƙara kulawa da sha'anin matarsa. Amma zai samu katifa ɗin cikin da waje, ainihin zanin gado ya yi tsami, ya yi tsami, ya gaji shi gadonsa. Ki tsare masa dukiyarsa, kada ki yi masa barna ko almubazzaranci da dukiyarsa. Ki kula masa da 'ya'yansa, ki yi musu wanka da ado, ki ba su abinci su ci su ƙoshi gwargwadon hali. Akwai matan da suke horar da 'ya'yan mazansu da abinci, musamman ba 'ya'yan da suka haifa cikin su ba. Sai su dinga dafa abinci su ɗan ba su ɗan kaɗan. Wannan muguntar ba ta da kyau. Idan ta dawo yana iya zama wasu rashin dangi, domin ba kya son 'ya'yansa da ba kya son sa. In kuma za ki ƙoƙarin kashe 'ya'yansa da yunwa, to ke muguwa ce. Ba alheri tare da ke. Saboda haka ce, kada ki saba umarninsa, kada ki yi musu da shi, kada ki ɗaga muryarki a kan nasa. Kai, matan nan ta shahara wajen nasiha. Duk yarinyar da ta ɗauki wannan, suna tabbatar muku kun mutu ka raba. Waɗannan da aka abubuwa aka faɗa, ba mutumin da za a yi masa wannan ya so rabuwa da mai wannan. Ko akwai shi? Ya ce kada ki yarda ki bayyana asirinsa ga kowane ne. Idan kin yi haka, ba zai baki amana ba, ba zai yarda kuma da ke ba. Saboda haka asirin miji tsakanin miji da mata, ko uwa ko uba ba a so su ji wannan. Ke da mijin kawai. Kada ki yarda ki nuna farin cikinki yayin da yake fushi. An yi saɓani kenan. Yana fushi, yana jin ɓacin rai, ya kuma kina ce, "Eh." Ko? To kenan da shi kike kenan, za a haura kenan. Saboda haka in kin ga yana fushi, ki nisance shi. Ki zo ki ƙoƙarin ma kwantar da hankalinsa. Kuma kada ki nuna fushinki yayin da yake farin ciki. Kenan kin gwada shi kenan. Saboda haka nan ma bai dace ba. Sannan kuma shi ne wato ki nisanci mugun tambaya lokacin da yake jin yunwa. Gane lokacin da yake jin yunwa ya fi saurin fusata. Yawwa, ki bi shi a hankali a wannan yanayi. Idan kika yi kuskure, ki yarda. Ki ce, "Na yi kuskure, mai gida," kuma ki nemi gafararsa. Ki yi nadama, ki yi alƙawarin ba za ki sake ba. Duk mata, duk namijin da aka yi masa wannan, wallahi ko yadda zuciyarsa take sai ya sauko ƙasa. Ta ce, "Na yi nadama, mai gida, na yi kuskure. Kuma ina neman gafara a yafe mini. Kuma na yi alƙawari ba zan sake ba. Na tuba." A duk yadda mutum ya hau, wallahi sai ya sauko ƙasa. Ta amma idan zan ce, "Na yi duk abin da aka kai mana. Me zai faru?" Kaga sai a hargitse. Wannan bai taimake ta ba, Allah zai mu. To wayannan su ne nasiha da wannan mata ta ajiye ɗiyarta amarya za ta tafi ɗakin mijinta ta karantar da yana ana karantar da mu kenan. Ko ana ce mu karantar da matanmu wannan nasiha su zo ƴaƴanmu. Daga nan ta ce mata, ki je ki zauna lafiya da mijinki, Allah ya muku albarka. Wannan muhimmin da iyayen kirki ke bai wa 'ya'yansu. Don haka ake ganin wasu gidajen suna fito da 'ya'ya masu albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, amin. An zo layin ƙara iyali.
Na'am.
Addinin musulunci ya halatta musulmi ya auri mata har huɗu da sharaɗin idan zai adalci tsakanin.
Mata shi ne ciyar da su, tufatar da su, ba su wurin zama da rabon kwana. Idan mutum ba zai iya yin wannan adalcin ya auri guda ɗaya tak ko ma kuyanga. Wa in kuntum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in kuntum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Musulunci ya halatta wa musulmi ya auri mata fiye da ɗaya ne domin ya kare fitinu masu yawa cikin al'umma, da kariyar da taimakawa ga wasu mata ko kariya ga wasu maza. Misali, zai yi wani Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi da sha'awa mai ƙarfin gaske, yadda ba zai iya haƙuri da mace guda ɗaya ba. To maimakon ya je ya auka cikin tarkon shaiɗan, sai musulunci ya kare, ya halatta masa ya auri mata huɗu domin kada ya yi zina. Daga cikin makasudin aure akwai samun ‘ya'ya na kirki, waɗanda idan Allah subhanahu wa ta'ala ya raya su, za su taimaka wa iyayensu, su kuma taimaki addininsu da ƙasarsu. To idan ya auri mace wacce ba ta haihuwa domin rashin lafiya ko wani dalili, yana da dama ya sake auren wata ba tare da ya rabu da waccan ba. Saboda haka, domin adalci na addinin musulunci, tun da dai rashin haihuwa ba laifin ta ba ne, ko laifin ta ne? Wasu in sun yi shekara 1, shekara 2, sai su ce ta kada ta auri wanda ta yi gaba. Wai ba ta haihuwa. Su ma mata haka ne. Idan suka zo suna wani namijin da suka gani baya haihuwa shekara 1, shekara 2, sai su kama tambaye tambaye, sai su yi gaba. Saboda haka duniya ba ta rabuwa da yaƙe-yaƙe. Masu yaƙin maza ne kullum su ake kashewa. Kuma cikin haɗarurruka suka ritsa maza wajen tafiye-tafiye fatauci domin neman abinci. Mafi yawan waɗannan jama'a suna da mata. Idan aka bar matan haka ba aure, to lallai akwai cutarwa gare su. Dan haka addinin musulunci ya halatta auren mace fiye da ɗaya domin kariya da taimako ga waɗannan mata da waɗannan mata da 'ya'yansu marayu, domin barin su suna yawo cikin al'umma haɗari ne gare su, kuma ba daidai ba ne, domin 'ya'yan za su kangare, kuma matan suna iya shiga wata hanya ta shaiɗan. Allah ya kare mu. Yawan mata a duniya a yanzu ya fi maza, sun fi maza yawa. Idan maza ba sa auren mata fiye da ɗaya, to fa mata za su yawa kenan a duniya. Idan sun yawa kuma ba su da maza, wasu ba za su iya yin haƙuri ba. Kaga daga nan shaiɗan ya sami hanya yadda zai sa musu mugun tunani na barna. Allah ya kiyaye. Zaman su da kishiya ya fi. Saboda wannan matsala ne musulunci ya halatta auren mata fiye da ɗaya. Addinin musulunci ya umarci musulmi da su kafa daula ta musulunci mai ƙarfi yadda za su sami dama su yaɗa wannan addini kuma su kare kansu daga dukkan wanda zai kawo musu cikas akan wannan aiki. Haka ba zai samu ba sai idan suna da sojoji da masu ilimi da masu sana'a daban-daban da manoma da 'yan kasuwa da sauransu. To idan musulmi ba su auri mata fiye da ɗaya ba, ta yaya za su sami wannan jama'ar? Amma idan sun auri mata suka haifi 'ya'ya da yawa, za su sami mutane da za su tsaya su wakilci musulunci a kowane sashi na rayuwa. Daga nan ya sami damar kafa daula tabbatacciya mai inganci da ainihin mutane managarta masu aƙida ɗaya, manufa ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci namiji da ɗabi'ar haihuwan ‘ya'ya da yawa fiye da mace. Don haka namiji yana buƙatar mace fiye da ɗaya domin kada ya taƙaita kansa daga albarkar yawan ‘ya'ya da Allah ya bashi. Don haka buƙatar auren mace fiye da ɗaya ta taso kenan. Turawa waɗanda suka ƙirƙiro auren mace ɗaya tak, su ma daga baya sun gano kuskurensu. Domin bincike ya nuna yawan fasikanci da cututtuka iri-iri sun fi yawa a ƙasashen da suke tsarin auren mace guda ɗaya. Saboda yawan zinace-zinace da ke aukuwa a tsakaninsu a wannan yawan haihuwar 'ya'ya marasa iyaye.
Damun mutane. Tunda shi shege ne, bai san uban sa ba, to ba wani uba mai mutunci a wurinsa. Ko ba haka ba? Su ne mafi yawa wannan layi ba su tashi ba su ubansu ba. Saboda haka kowa ma ba shi daraja a wurinsu. Ƴaƴan shegu bala'i ne a ƙasa. Saboda haka a taƙaice dai a dawo tsarin Allah subhanahu wa ta'ala ya fi, domin a samu zaman lafiya a wannan duniya tamu. Yan uwan musulmi, mu koma ga tsarin Allah, mu yi aure, mu hayayyafa. Idan mun yi haka, Allah zai saukar mana da albarkarsa, kuma zai kare mu daga sharrin masu sharri. An nuna min lokaci yayi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah biya. Wala lada. Ba mu yi
To, ina ma dai a ce wannan laccar za ta je gunda ya fi cancanta da abu sosai, musamman mata da suke cikin gida, a kai musu wannan labarin a memory ko kaset, a sa a zauna a ji shi, irin adalcin da yake ciki a ciki tsakanin ɓangarorin biyu, ɓangaren su maza su matan, kowa da illarsa da kuma laifinsa, kowa ya gyara. Ba a ware gefe ɗaya an ce shi ne mai laifi ba. Kowa an gaya masa nasa, kuma an faɗi magani hanyar da za a bi a gyara. To, wannan lacca takarda gaskiya tana da maganganu a cikin da masu yawa waɗanda ya kamata a ce wadda malam ɗazu ya faɗa, a dinga karantawa a masallatanmu, inda lasifika zai kai cikin gidaje din suna zaune su ji. To, ni a nan dangane da abubuwan da suke faruwa yanzu kafin masu talika su taso, mun gama makaranti Maljaru Sunna, Asasul Islam, Junior Service Secondary School, akwai 'yan mata a wuri. To, idan wani daga cikin mu ya tsallake a gefe ba a cikin waɗannan makarantun ba, to ni kam ina tambayarsa. Eh, ima ɗazu wai tun da na rera ɗin. To a ai dattawan ɗin ba masu yawan shekaru ba, jiya kai ne ka faɗa. A nemi gidan tarbiyya, to ina tarbiyyar tamu take? Makarantun mu, iyaye an kai su domin a yi tarbiyya, mu ne a gida malaman su yi. To sai aka tafi wurin talle, aka je aka nemo a can. Eh, ka tafi gidan magajiya ka nemo yar gagara. Dama ta gagari gidansu kuma ka kawo ta gidanka. Wanda Akilu Aliyu ya ce wai sunayenta akwai su da dama, ni yar gagara shi na ruwaito, ni na raɗa mata wannan sunan domin sun yi wa juna daidai. Ga ta da sakarci daga dara, ga cuta ta riga kai ƙara. Wani aure, to wani mai zarafi ta hango, sai kuma ta washe shi tayar kai, ni ba na iya bautar banza. Na zo aure ba bauta ba, me zai sa matsa mini kaimi? Ko babu suga duk safe. Ai gara mu zama mana hannun juna, in sako wani bakon hannu. Mun yi aure a waje na ba aure mu ya ci can ba. Sai ga na shiga jirgin yamma, gani a Zariya tun sassafe. Ka san can ɗin ma da gani na, kafin ma in je ni masauki sai ka ji muna da zancen aure. To, ta yi aure tara. Kai kuma ka ɗebo ta ka kawo ta gidanka. Ai baka nemi zaman lafiya ba. Allah ya sauke. Don Allah, tarbiyyar nan babbar matsala ce. Kuma ina za a samu makarantun mu? Nan ba hancin zare aka ba mu. Da wurin suna da nan hancin zare aka ba mu. Masu taliki, na farko Malam Husaini Muhammad Mai Kurmani yana da taliki, kuma kar a manta da maganar coordinator. Minti 1. Akwai wani mahaukaci ya zo samu motar wata rana ya shiga ya ce minti 1 ma zan daga nake da kira ga muku shi a mota.
Alhamdulillah, Sheikh Bashir Umar Kashere, Shatiman Borno, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, abu uku nake son magana kai da ya ce minti 1 ne. Abu na ɗaya, wato mutum ya kalli mace kafin ya aure ta, ko kuma ita matar ta kalli mijin kafin ta aure shi. To, ni na taɓa ganin illoli guda biyu dangane da wannan. Illa ta ɗaya, wani mutum, wani bawan Allah yana neman mace bazawara. To, amma mutumin Gwame ne. To, Da ka je a ƙofar gidan matar sai wani jikin daga lafiya lafiya, amma ba kwame ne ita ba ta kula da wannan ba.
To.
Ta yarda tana kallon sauran jikin, aka daura aure. To da aka kawo aure, ka san mata suka ce su ba za su tafi sai sun ga mijin tukunna, muna so mu ga mijin.
Gulma.
Aka matsa, miji yana kawar gida, aka ce fa yanzu ana jiran sai an gan shi. To da aka matsa, sai da zo zai shigo, sai shigo yana haka. Wannan shi ne mijin. To ya takaita muku da matar da fuska da ta tafi. Na biyu, shi kuma wannan idanunsa ƙwaya ɗaya ya irin gullin nan, to sai yana sa gilas. Kullum da gilas yake saka, yana sa baƙin gilas, a cikin idonsa ɗaya ya gulli. Shi ma da aka yi auren, auren bai kai ko ina ba, auren ya mutu, ya ce ba haka kake ba, na za ka ba zan aure ka ba. To kaga nan maganar da Malam Bashir ya faɗa, ya kawo mana hadisi, a kalli juna a tantance ya zama ko bai taso ba. To abu na biyu, abu da zama mutu uku na ai haƙuri, uku ne. Na biyu, koyi nema.
Wancan yan biyu.
Yau da yawa samarin mu in suna neman aure, matasa, sai su gayyato abokanai a je wajen neman auren. Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɓoye nema, a bayyana aure. Wannan ma ni wallahi akan yona aka yi. Shi wannan yaro yana da aboki, ya yi tafiya sai ba wato irin aboki ya kai mata ɗan hira da sauransu ne. To a taƙaice dai, a taƙaice takaitawa, yana dawowa da ya yi sallama, ya ta ai canza ka yi abokin ka zan aura. Kuma wallahi abokin ta aura. An suna hira da kanin su. To abu na uku da mamara ya taɓo shi, tarbiyyar yara mata. Yanzu abin takaici, abin bakin ciki, sai ga yarinya makaranta ta yi karatun hadda, ba ta yi talla ba, ta yi karatu fiqh da hadisi da sauransu. In aka zo ɗaurin aure, sai ka ji an ce mafi yawa sai ta sadaki 50,000. 50,000 ɗin nan kuma gaje gaje kyakkyawan katifa guda ɗaya, 50,000 ta kare a wajen. Don Allah, sauran kayan waye zai siye shi? Ta ce zaniya, Allah ya gaba ba ya rasu ba. Ya ce ka ba mutum yarinya ka je ya buɗe ma shago. To wannan ma malam, a duk wannan wajen akwai wani hikaya da aka kawo, duk da aka babbar bare ne zambo, amma wato da ta ci gida. Shi babbar bare yana da yarinya, yana da abokanai guda biyu. Wannan sunansa Ibrahim, wannan Yusuf, wannan Imrana. To shi babbar bare shine Yusuf ne, ko shi ke bayani nan. Wanda suka je bayani ya ce, to ni ba dukkan magana da za a yi, kai mai sunan kai ce Imrana. Ya ce to a cikin Alƙur'ani akwai sunan Ali Imrana.
Yawwa.
Karanta mini sunan daga karanta Alƙur'ani daga farko har ƙarshe. Ali Imrana. Aka yi sa ya haddace Alƙur'ani, aka share fili, ya ɗauki Alƙur'ani daga farko har ƙarshe, abin da Bahaushe ke cewa daga farko har nasi.
Na'am.
To aka ce kai kan ka cika zauna. Sai waye? Aka ce sai Ibrahim. A Ibrahim tukuna. Kai suratul Ibrahim. Karanta mini surar daga farko har ƙarshe. Shi an ta ga masa. Shi ma ya haddace wajen, ya sa ya karanta gaba ɗaya. To da aka zo kan Yusuf, bai haddace Qur'ani ba. Ba abin da ya iya. Sai ne saboda ba yake cewa ba za mu mota ko riga da sauransu.
Yawwa. Aiki ya girma. Shi yana yadda dara ya gida. Yana ta ci gidan.
To me sunan ka? Yace sunana Yusuf, amma mafi yawa ana ambata ni da Qul huwallahu ahad.
Kan yi magana. Misalai guda uku zan bayar cikin maganganun da malam ya faɗa. Malam ya yi magana akan in mutum zai auri mace ya ganta nan banda harkar hoto. Muna legal Misau, mun yi aji da wani alkali, sai ya gaya mun wata shari'a ta taɓa zuwa gabansa, ya je zazzaɓi ya kama shi. Ya ce yana neman wata yarinya, da aka tashi ɗaura aure aka kawo mata, sai da ta aihu yar ta zo suna, sai gane irin yake nema, aka kawo maruwar, ashe bazawara ce. To kaga wannan akwai gidadanci sosai a harkar. Ya ce to ya rasa bayan da zai yi wannan shari'a. Na biyu, maganar da malam yayi akan cewa su mata da ke kasa zai zuwa wurin su, idan namiji ya zo da wani irin hali su kula. Abubuwa ya faru sosai shekarun baya ko biyu ko ɗaya da ya gabata a nan. Wani ya je tun safe aka gasa shi, akwai wanda ya dawo wallahi saki uku ya matarsa. Daga cewa ina ta ce to wani ya zo matarsa ta kunna shi, ya ce ya sake ta. Sai ɗaya ta fito ta ce mai gida lafiya? Ya ce ke ma na sake ki. Ta uku ta je ta ce ma na sake ki. Ta huɗu ta ce na, ya ce na sake ki. Matar makwabcinsa kuma da rigima ta hau kan katanga ta leko, me yake faruwa a gidan? Ya ce ke ma na sake ki. Saki ne na mai karɓar ba shi mijinta kuma ne ya dawo ya ce ta da hanyar wata nake na tabbata. Haka shi ke nan. Na ƙarshe shi ne akwai aiki da ya taɓa samu akwai sani kan don Allah a yawan ba da sadaki fiye da abin da ake da kayan aure. Wanda ya sa ni ne binciko abubuwa da yawa kan tun daga magabata na zamanin manzon Allah me aka fi. Muka gano cewa tabbas muhimmancin abin da ake ba ba wani kayan auren da ake ba. Ko ma na cikin abin da ya mace in hira da mutane, na yi hira da manyan magidanta dukkansu suka ce abin da suka fi so a fi ba da sadaki da yawa akan kayan aure. Na yi hira da 'yan mata, ta ce ta fi so a ba da sadaki da yawa fiye da kayan aure. Na yi hira da matan aure manyan iyayenmu, su kuma guda ɗaya ce tak ta ce ta fi so a yi kayan aure fiye da abin da na ce me yasa? Ta ce wani makwabcinsu da aka kawo yasa kuɗin sadaki 150,000, sai ya shiga kasuwa ya yi sayayya ya kai wa bazawara, sauran ya ɗauko tasa. Ya bar yasa kuma a gida, ya sa mata goyon bayan wannan. Amma dai gaskiyar magana yadda malam ya yi magana shi ne a fifita harkar sadakin nan, shi ne abin da ya fi dacewa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alhamdulillah, sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan matakan gaisuwa ina biyayya. Ni abin da nake so zan tabo, ka san mu harshen yawanci sai abin ta ɓaci muke ganewa. Yau lokacin ta daɗi ba a ganewa. Daga cikin irin matsaloli da akan samu, malam ya yi bayani ga yadda ake so a bi domin a samu gida, gari, al'umma mai albarka. Kauce mata kuma samu akasin haka ne. To tun daga matakin farko a irin wannan yanayi ko al'umma da muka samu kanmu a ciki, neman izini ma ya koma hannun matan ba hannun iyayen ba. Da zarar auren ya abun ubanta, kafin ka tambaye ta sai ta ce ma disqualified. Shi zai zauna da ni, zan zauna da kai ko babana zai zauna da ke? To kaga al'adunmu sun juya sun koma cewa ba na musulunci ake so ba, na kafircin ake so. To kaga matakin farko kenan. Ya ta yadda da kai, ita kuma bata san ciwon kanta ba za ta san za ta magance shi. Mahaifinta da aka ce ya nema mata miji wanda ya dace ya taimake ta wajen samun miji na ƙwarai, ta ce idan an tambaye shi ka faɗi a mataki. So da haka iyaye sai an zuba ido da kyau a nan, kar a biye su.
Dan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Amma a wurin su mata ba, to wani malami ya ce me? Idza atakum man tardawna nairahu wa motahu, to abin da su suka damu da shi kenan. Sannan a mataki na biyu, da yawan masu ba da aure ana ba wa wakilan ne ba mazajen ba. Abin da nake nufi a nan, wani gashi nan garma wani a gari sai ya samu dattijo kirki, sai ya ce je ka gidan wani ka nema mun aure. Uban yarinya yana ganin da ce a'a, ai kai ma mai ba da ita ne, ba sai ka zo ka same ni ba. Shi kenan sai a lulluɓa a lulluɓa, sai an ce matsala ta faru, sai a ce wannan to kaga babu da ce wallahi ni ba ban sani ba, ni ban san haka yake ba. Me ya hana bincika da bin diddigin waye wane da ya tura ni? Sai matsala ta faru, sai a zo a danganta cewa shi ma bai sani ba. To kai wakili ka ce baka sani ba, waye zai sani? To wuri ya wuri, hatta matakin shari'a akwai matakin da ake zuwa a zo a kawo maka bani ai. Sai a gaba da su zauna, sai ka ji wakili yana cewa ni wallahi ni tsoro ma nake cewa wani abu. Wannan abu ya faru da aka je a gaba da suka je suka dawo, muka tambaye shi ya kai wakilin miji, ya ce wallahi ya ce in na kashe wani zai ɗau mataki. To jama'a, halin da wakilan mazaje suke samun kansu a ciki irin wannan mataki, muna jan hankali wakilan mazaje wajen aure, ka san wa ka karɓa wa aure, ka san wa ka karɓa aure. Ba a cika samun irin wannan matsalar ta ɓangaren waliyai ba. Wala ka haƙuri. Sannan a to kuma sannan malam cikin bayanin sa ya yi bayanin cewa kamar lokacin da maza sallallahu alaihi wasallam yake neman aure, kan tura a bincika masa ya matar take, ya matar take, a duba ya warin baki ko kanshi da hamata da sauransu da sauransu. Mu duk ba irin namu zamanin haka yake faruwa, sai ka ji da ita kaza kaza, zama ya fara zama. Kafin ka ce mata kaza miyan, shin kayi ɗawainiyar sayan kayan ado? Malam ya yi bayani, ya ce ta zamto mai tsafta, mai kwalliya, mai kaza da kaza. Waye mai kawo kayan a cikin gaskiyar magana? To idan baka kawo ba, in wani ya kawo, ba ra'ayi ƙalubale ba, to dole sai ka kawo. Dole da wannan ɓangare ɗawainiyar da ta waje ba a kanka dole ka kiyaye. Idan baka kiyaye ba, matsala sai ta faru ta wajen da yawan maza sun sake ɗawainiyar gidan a hannun matan, sai ka ji ce ai yar mace ce. Yaushe ne da za ka auro yar mace ka kawo ta gidanka a ce ta baka irin tarbiyyar da malai karantar da mu yanzu akan wannan, akan ɓangaren auratayya? To yana da kyau mu lura, mu gane, mu faɗaka. Abun ba a hannun mata yake ba, a hannun mu da mazaje, mu da jagorori, a rijalu qawwamuna. So da haka Allah ya sa mu dace. A taƙaice, salamu.
Misali wada ya san kuɗin jariri.
Na'am.
Mai taliki na gaba shi Kanar Adamu Muhammad Kirbo, Adamu Kirbo Muhammad zai zo ya ƙara taliki a kai waɗannan matsaloli. Matsaloli a faɗi wanda za a faɗa, mu je mu samo su, mu je makaranta, don maganganu sun wuce a nan kaɗan kaɗan ne karama kallon.
Duk yaran nan ba wanda ya samu.
Allahu Akbar.
Ba abin tausayi.
Na'am.
Wai kwanan ritaya waye wa. Yanzu da wanda ya zo nan an gyara suna ya fi ba. Bara ma na gyara. Na hau kan coordinator. Na ce ya za ka yi wannan takarda za ta fita har waje. Ya ce a sakatare, sakatare an garan ma ne. Na ce albarkacin alarammanci. Wayannan abubuwa ya kamata mu san juna. Ni a takaicin takaitawa, wato Malam ya yi takardar nan ta shiga wato jiki da jini, domin abubuwa ne waɗanda ga yanda musulunci yake, ga yanda ake auratayya, ba yanda musulunci yake ba a galibi. Wani ne ya tashi daga nan Gombe, takanas ta Gombe. Sai ya je Bauchi wajen Malam Alhaji Bashar, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Ya ce, Malam Bashar, ya ce na'am. Ya ce ina neman
Mata ya ce tab, me yawa kuma ya kai da kai a Bauchi. Ya ce to ga sharaɗi na: mai kyau, ya ce ɗaya, mai hankali, ce biyu, mai addini, ce uku, mai haƙuri, ya ce huɗu, mai karatu, ya ce biyar. Sai ce to wannan tana gidan wani.
Yawwa. Shi kenan.
Ya ce wani wawa ne zai saki wannan? Haka ba zai saki ba. Haka ke da sufofin da ake nema a wajen aure, ka lura da wannan. Wajen ganin mace da keke cewa keke da keke, shi kuma a Kano ne. Wasu ya da kanwa, ɗayan wada ce, ɗayan kuma mace ce wacce take gata nan gangariya. To an fi aikan gangariyan kasuwa ta je ta dawo, sai wani ya gani su zai yi aure ta, sai ya biyo gidan. Da ya zo ya sallama, uban ya fi so ya rabu da wada. Da shi ne sai da ya zo ya ce yana so ya yi magana da yarinyar gidan nan kaza. Za ka ce a sai dai ka je bayan window can, sai ta leko ta window, sai ku gaisa. Ya ka zo aka sa mata turmi, sai ta hau. Alhaji, barka da zuwa. Aka ce ta daki har ya ta aka yi aure. Aka aure, aka kawo amarya, aka ajiye a kan gadonsa. Wani abu kamar duk irin baki. Ya gama shiri komai da komai. Zai zo samu wani, sai ya samu wani abu. Ya ce mata, "Hajiya," ta ce, "Eh." Ya ce, "Yaya haka?" Ya ce, "Kamar yaya?" Ka san wanda yana da kaurin zuciya. Sai ji kuma kamar yana magana da wani namiji. Ke yaya haka da yaya haka kuma da kake haka? Ta ce, "To kamar yaya?" Ya riƙa lura a dubi wacce za a aura, kuma maganan a saurare ta, a yi mata tambayoyi, ta ba da amsa, domin a gwada fasaha da ainihin yadda approach, wai yadda take gabatar da kanta ga mutane. Wannan wajibi ne. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ba da lada.
Kwanan da aka yi maganar kuɗi da malam ya yi a budurwar da za a aura. To, ta shiga wayarsa, ta ga akawun ɗinsa, ta yi transfer ɗin kuɗin, sai ta fidda SIM ɗin, ta gani a sun yafa. Aka dinga rigima, an je kotu ne akan wannan rigima, rigima ta kai inda ta kai. Da ya zo kuma waje ya ce, a in ka ga za ka iya zama da ita to ka yi haƙuri, ba za ka iya zama da ita ba ka sake ta. Kawai ya ta shi ya ci aure. To, a kan wata lawo a tafaddal mashkuran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni farko bayan ina yi wa majalisa godiya da fatan alkhairi irin yadda ta yi zama ta tsara wannan aiki kuma aka dace. Babu shakka abun godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, don ba kowane aiki za ka yi ka dace ba. To muna fata Allah ya saka wa 'yan majalisa da Shatima, Allah ya biya. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu lura da su da kyau, auratayya tsakaninmu. Ana magana wasu su tsallake makaranti a matakansu daban-daban. Duk makarantun garin nan na Izala, duk tarbiyyar da ake yi wa 'ya'yan Izala, wani duk gaba ɗaya bai ga matar aure ba sai 'yar ɗan ɗariƙa.
Ba a babu ne?
Akwai da yawa ma.
To lokacin da wani yake kawo ya ce an ce gidan ɗariƙa ne ba, ya ce zan musulunta da ita.
To musulmi.
To mu ji mu yadda cewa haka ne.
Na'am.
Ƴaƴan ahalin sunan kuma mu bai wa ƴaƴan ɗariƙa kenan.
Su kuma ba sa A
A yi misali. Gaskiya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka suka yi ba. Hafsa radiyallahu anha ummul mu'minin ta auri Khunais ibn Huzafa as-Sahmi wanda ya shahada a Uhud, ta zama bazawara. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu bayan ta gama ta kaba ya shiga nema mata miji, babanta bazawara. Ya samu Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce Hafsa ‘yar Umar, haka ya faɗa, Hafsa bintu Umar, ina so ka aure ta. Sai ya ce ba shi kwana 3. Kaga wannan ma yana koyar da darasi, ba yanzu yanzu ake yin aure ba, shi yasa ake yawan saki. Da ya ba shi kwana a Allah atazawwaju al'ana, bai ce ba na so ba, bai ba ta ba, sai ce ina ga ba zan yi aure yanzu ba. Muna ji? Sai ya gane shi, sai ya wuce kun Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, ya ce ina ga Hafsa, sai ya masa shiru, ya ƙi ba da amsa, bai ce komai ba. Sai ya ji haushi kamar yadda ya ji haushin Abubakar ko fiye da haka, kamar da makaranta na motsa. Sai ya ce to ya za a yi haka, ina gabatar da ɗiyata Hafsa ga sahabbai abokaina suna ƙi. Sayyidina Uthman ibn Affan ya ce shi abin da ya sa ba zai aure ta ba, laqad sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yadhkuruha. Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ambatanta. Wannan ya sa ba zan aure ta ba. Ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya aure ta. Abinda muke so mu ga nan shine kai uba ba ma budurwa ba, kana da damar ka nema wa diyarka bazawara miji. Sheikh Madiyana lokacin da ‘ya'yansa suka je ɗiban ruwa, Sheikh Madiyana, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya shayar da su, suka koma gida, suka ba shi labari, sai ya ce inni uridu an unkihaka ihdabna tayya ajurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashqa alayk. Sai ya ce ni ina so in aurar maka da ɗaya daga cikin ƴaƴana mata biyu. Wani ma wa ƴaƴansa mata biyu miji? Babansu. Wannan misali Imam Al-Qurtubi ya kawo shi a tafsirinsa a wannan aya, kuma ya ce wannan dalili ne na cewa uba yana da ijibari akan ɗiyarsa budurwa. Duba tafsirin Qurtubi a wannan wuri. Bayan wannan maganar wali, kwanan da muka je Jos, na ce da masu na faɗa a samina. Muka je Jos wurin Sheikh batun buɗe masallaci da kuma roƙo idan Allah ya kawo malam akwai auren da za a ɗaura. Da yadda Allah malam ya amince ya ba da wannan aure. Da muka gama ga ni ga Sai ce na yarda duka, na amince, amma sai ka turo min mazan. Ba zan zama waliyin aure in aure wa mutumin da ban sani ba. ‘Ya'yanka kan ka faɗa ne kuma na yarda, amma a turo min mazajen. Ya ce kwanan nan Juma'a wancan da ta gabata, shugaban ƙungiya ya aure da ‘ya'yansa biyu, kuma ɗaya Gombe aka kawo ta. Da ya ce ni zan ba da auren, sai na ce sai sun zo har da na Gombe, sai sun zo na yi musu tambayoyi kuma in musu nasiha. Ya ce kai ma sai ka turo min naka. Kuma na zo an shirya za a tura su. Abin da nake so ku ji a nan shine kamin da ake mana mu a nan. Wallahi na zo shiga masallaci na Juma'a, ranar Juma'a a wancan wuri ga guda wannan zai ce malam da Allah ina so ka ba da ƴata aure. Ban san ta ba, ban san ma bazawara ko budurwa ba, ban san ta gama idda an bazawara ce, ban sani ba, ban san nawa aka bata sadaki ba, ban san tarbiyyar ta ba, ban san abin da ya sako ta daga gidan miji da ban bazawara ce, ban san karatun ta ba, in budurwa ce kaza, duk ba abin da na sani. Dole sai na ce to kaga irin wannan in ka ki
Matsala.
Kaga malaman nan amma da muka je da muka samu wannan karatu a wurin, na ce malamin ɗau darasi kuma za mu yi faɗa ba. A zo na faɗa a lajina, na ce daga yau duk wanda ya sake tare ni a kan hanya ya ce ba da auren ba zan bayar ba. Sai an je sau da yawa ana za a zo ɗaurin aure, mai ba da auren bai san ma wanda zai karɓi auren ba, mai karɓar auren bai san wanda zai yi ba, bai san wanda zai ba. A take ya kaga suna miji. To shekaran ko jiya ne Juma'a, na ce ga liman yana zaune, na ce ba za mu sake da mutum ya zo ya nemi mana mitin ɗin ɗaura aure a nan ba. Sai kuma ɗaura aure da liman kuna mitin wajen a je da abin da za a yi. Ashe malam ya ce ashe aure darajarsa ba ta kai a zo a yi bayani ba, kowa ya fahimci juna. Saboda haka wannan ya wajaba mu duba shi da kyau kuma mu aiki da shi a ƙarshe ko kusa da ƙarshe. Aure da ake yi na ta'addudin zaujat shi ne aure biyu, uku, huɗu, ko a tsaya ɗaya an samu matsala. Kace a haka Allah ya faɗa subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe ƙofa lokacin da ake saukar da wannan aya, matan kaɗan ne. Ko shekara 40 da suka wuce a nan garin an yi aure da aka kowa ya san wannan auren shahararre ne. Manyan masu kuɗi suka nemi auren wanda ya ba da kan kaza, sai wanda ya ba da kan kaza ko shi haka ake yi. A wani lokacin mata kaɗan ne. To yanzu mata sun fi maza yawa kuma tukunna ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin alamun tashar kiyama akwai kasratun nisa wa qillatul rijal, hatta yakuna limra'atin, hatta yakuna 50 likayyin wahid, mace 50 ga mutum ɗaya. Wannan gaskiya ne, Imam Muslim ya rawaito hadisin kuma ingantacce ne. Saboda haka yawan mata tukuna ma, saboda haka mata yawanci waɗanda suke ɗauki fari da mazajensu, musamman masu saboda ita ba za a yi mata abokin zama ba, kai ka ce babanta matarsa ɗaya ce. Allah ya sauke. A ƙarshe, waɗanda suke auren jinsi ɗaya, wannan ma musiba ce, an kawo ta a ƙasashe da yawa, amma Allah da ikonsa a Najeriya tun zamanin Obasanjo da aka kawo ta a majalisa suka yi watsi da ita, suka yi Allah wadai da ita, suka ce bai dace da al'adunmu ba, bai dace da addinanmu ba. Wallahi har zuwan Buhari da ya je ƙasar sai da suka sake masa kai wannan magana ta auren jinsi ɗaya, namiji a wani namiji, mace a mace. Buhari ya ce wannan bai dace da ƙasar Najeriya ba. Take suka ce to in haka ne ba za mu taimaki Najeriya ba. Haka suka faɗa.
Taimako na liwaɗi na maɗigo, Allah shi ne wannan taimako. Abin bakin ciki, a ƙasashen Afirka gaba ɗaya ba ƙasar da ta yarda da auren jinsi ɗaya sai Afirka ta Kudu. Duk ƙasashen da ba wanda ya Amma kuma abin sha'awa, duk ƙasashen Larabawa da na Asia da na Afirka ba inda suka yarda da auren jinsi ɗaya. Amma kullum ƙara samun masu shiga wannan tsarin ake yi a duniya. Sun yarda saboda me? So su zuga mu don mu yi ƙaranci su su yi yawa. Idan aka ce namiji ya auri namiji ko mace ta auri mace, yaushe za a jefar da haihuwa? Babu da nan. Allah kiyaye mu, Allah kuma ya kare mu daga yawan aurace aurace da yawan sake-sake. Ba wanda yake so a auri ƴarsa ya gina mata ɗaki a gidansa ya ce na sako ta zauna a nan. Akwai kuma da zai haka? Haka shi manufar kuma in yi aurar da ƴarsa har abada ba za ma ta dinu tudanu. In ka zama mai yawan aurace aurace kana sakewa, to za a yi wa ƴaƴanka haka. Ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka sani ko baka sani ba, saboda ka kiyaye. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa.